Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. A wannan lokaci gani da referee kuma ɗan dambe.
Har gobe.
Eh?
Har gobe.
A'a. Referee ɗin da tsaya a referee ɗin. Eh?
Ta leƙo ta laɓe za mu dinga musu dai.
Ka leƙo ta za ka buga yanzu?
Sai January zan dawo wasa.
Sai January. January za ka dawo wasa.
150.
Yanzu ka yi retire, ka je lift ne, ka je hutu ne?
Kawai sabon salo ne.
Sabon shiri ne? To gani da ɗan wato Lagada na ɓangaren Jamus. Ko na ji wasu suna cewa wai kana shirye-shiryen koma Gurma da haka ne?
A dama ni a ɗan ko ina ne ai.
Dan ko ina ne kai?
Yi mana. Farko dai salamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Yau Juma'a, Allah ya ba mu ladan da yake ciki, wanda ranar da kayan aikin lada yake tashi ya je inda ake so ya je. Allah Ubangiji ya kai da namu wajen. Ina kowa da kowa fatan
Kwana biyu ban ji Lagada ba, Lagada ma kuma ba a ga Lagada an ɗan tattauna da shi ba a wannan kafa tamu. Amma yanzu dalili ya sa na lalubo Lagada, musamman a ajo da za a yi na ɗan daba na Autan Ɗan Bunza, wato Bahaushe kenan, wanda za a wannan gidan damben. Yanzu ba fira za mu yi da kai ba Lagada. Kawai ina so ne ka gaya min wani abu guda biyu zuwa uku. Ina so ka ɗan yi min sharhi ne akan wasu dambaye wanda aka haɗa. Na farko akwai dambe tsakanin Autan Mamman da Dogon Sarƙa. Wannan damben akwai kisa?
Autan Mamman Dogon Sarƙa? In dai an tsaya, in dai an tsaya za ta faɗi mana.
Waye zai faɗi?
A'a, ai so so ne ai, sannan haka ai yafi nan namu muke so ya nasara mana. Amma komai na Allah ne, ba za mu yanke hukunci akan abu ba, amma mun fi so na mai nasara. Saboda shi ma an ka kula ai mai tasowa ne.
Akwai damben tsakanin wato ɗan daba, wato bahau wannan, Autan Auta da Bahagon Dogon Sarƙa ɗin kuma shi ma dai. Ya kake ga wannan damben, akwai fita? Ana ganin kamar Autan Auta fa ƙarfinsa bai kawo ba.
Eh to a damben dai ka san na ga na busa damben ya kai sau uku. Sai dai a nuna mai gogewa da kuma yanayin an daɗe ana yi. Amma har ga Allah an fi shi iya dambe.
An fi wa iya dambe.
An fi bahagon ɗaya bahagon iya dambe.
Dogon bahagon
An fi dogon bahagon Sarƙa iya wannan bahagon Sarƙa iya dambe. To ka san ita ba ta da gwani, gogewa za a nuna mai. Eh, saboda an yi damben sau ɗaya biyu duka yaron yana ba shi wahala. To amma ka bi abin da aka ce ma kuɗi aka saka. Ka san kuɗi ya canza abubuwa da yawa. Maybe ya tsaya ya damben ya kai ga daga gaci zuwa ga yaron. Ka san shi fa dambe da kake ganin shi duk iyawarka inda hannu baya iya zuwa jikin mutum to shirme ne kawai. In dai mutum ya fi ka wayo kawai ya riga ya fi ka wayo. Ya sago muke gaya mutane ko a me kawai inda aka fi ka an riga an fi ka.
Ya kake kallon damben ɗan Aliyun ɗan Shago da Bahago, wato Dogon Bahagon Sarƙa? An ce za a yi wancan damben satin da ya wuce ba a buga ba. Amma wannan lokacin an ce ma Aliyu ma na hanya. Ya kake kallon damben tsakanin ɗan Aliyu da Dogon Sarƙa?
To damben dai ban taɓa ganin damben ba.
Ba su ma taɓa yi ba kenan.
Ni dai gaskiya ban taɓa ganin sun yi damben mai Dogon Sarƙa ba. To amma tun da ta riga ta haɗu, wancan gidan shi ne shi ma kuma wannan ya zo gidan ya fara zama nashi dan bai zama nashi ba. Wancan kuma gidan shi ne. Ka san supporter ma suna ƙara mutum confidence. To wannan damben za mu iya cewa shi ma dole sai an A nan masu cewa ɗin ai shirme ne kawai mutum.
Masu cewa anan ne din? To su sai ƙara confidence.
A wannan in kallon masu cewa anan ne, a yanzu su ne masu fi yawa yanzu. Yanzu sun dawo.
Masu anan din ne kana cewa a ajiye kule ta su ya kwashi biredin sa da lemo, su ne kuma suke ƙara maka confidence.
Yanzu ai ƴan tawa ne suka fiye yi. Sun sha kodin, ƴan tawa sun sha kodin ya fashe musu ana neman hayaki. Kawai suka kalli fili kana da kawai mutum ka je ya zo yana gaya maka wai kai zai ba shawara kai da kake cikin farin layi. Wanda coach ɗinka ma an ya gaya maka kafin ka koma ma ka manta.
Yanzu a Lagada, wannan da dambe ko in ce wannan gidan damben kasan duk ranar Ladi ne ake zubewan ƙwarya ta. Banda wannan damben na lissafa maka, kai a matsayin ka na referee, alƙalin wasa, wannan wasa kaga zai fi bada sha'awa? Ka kalli ƴan, na baka lokaci, kalli ƴan damben da suke wannan gidan, ka ɗan yi min analysis na minti 1.
Yanzu ai damben da zai kyau a gidan yanzu wanda muke tare da shi, Sha'iki da shi da wannan mai ƙarfin nan, shi wannan dogon sarƙan nan. Sha'iki Dogon Sarƙa an yi damben tana kyau damben.
Sha'iki Dogon Sarƙa kuma?
Sha'iki shi Dogon Sarƙan nan wanda suke damben last week.
A Dogon Sarƙa za su yi da Autan Mamman ai.
Da Autan Mamman za su yi dambe? Da Dogon Sarƙa.
Dogon Sarƙa, dogon
Ka san akwai Dogon Sarƙa, akwai Dogon Ɗan Ladi Geza. To Dogon Ɗan Ladi Geza da shi da Sha'iki.
Dogon Ɗan Ladi Geza shine za su yi da Ɗan Aliyu.
Za su yi Ɗan Aliyu. Bagon Alkawaji wa za a ba?
Bahagon Alkawoji ana jiran Dogon Messi.
Dogon Messi yana hanya, confirm ne wannan. To Ubangiji Allah ya kawo su lafiya.
Ya kai hasashen wasan?
Hasashen wasa?
Eh.
A Bagon Alkawaji ake bugewa dan ba ai.
To ya ce kisa biyar ya maka.
Yawa.
Yawa Dogon Messi.
To ka san shi abin da ka gani shi zaka faɗa ai. Shi kuma shi da ya ce yayi, maybe za ta iya ko da gaske ne yayi. To amma kamar shi ma haka, shi ma gidan shi ne. Iya da fans, ya fi Dogon Messi fans, amma kuma an fi shi lokaci.
Ba aka fi lokaci.
An fi Bagon Alkawaji lokaci.
Amma kana kallon, kana ganin cewa wannan da ya ce yayi wa Dogon Messi kisa 5-1. Kisa 5-1. Kuma yanzu gashi kana ce an fi Dogon Messi, an fi Bahagon Alkawaji lokaci.
An Bagon Alkawaji lokaci, amma kuma shine a gaban tun da mai kisa biyar. In ka kula da damban yan mage da Bagon Alkawaji, su kaɗai suke ba Dogon Messi wahala a Najeriya. Zai ta buge bugen shi, amma in ya zo kan wa'annan mai mutum biyun sai zama mai boss to kawai. Sai ga sun zo sun buge shi. To akwai kaika a dan dama.
To yanzu kai ranar Ladin nan za ka hura wasa ne ko kuma za ka yi damba ne? In za ka yi damba, wa kake so ta haɗa ka da shi?
A ni yanzu a yaran nan ma ba zan yi damba da shi. Sai dai ka san Na zama masta ne yanzu ai.
Kuma ka zama masta kenan. Eh?
Na zama masta. Koya suke yi a koya musu.
Yanzu masta ne.
Yanzu na zama masta. Amma masta fa iya shan wahala fa.
Me wahala da masta yake?
Masta ai an yi ruwa bai a samu kuɗi ba, yara sai sun zo sun ma yawa. Na abinci, na abinci, ko kai ma su ma nan ma baka ci abinci.
Kuma kai ma ne ba kake.
To kana nema mutum ya zo ya matse ka, ya za a yi, ya za a yi.
Amma kamar ranar Ladin nan, wani irin ƙalubale kuke samu wajen hura wannan wasa?
A ran Lahadi ba wani ƙalubale da ake samu sai a wajen 'yan kallo, wannan masu hawa sama. Duk wanda ka an ce, duk wanda ka ce a gidan ba an mai sata. To irin masu tsallan nan ne. Shi ko mai son abin jikinka iya so kana motsi. Wannan masu hawa saman suna ihu, eh, suna ihu nan. Majority daga su ake yi sata saboda ka hau, ka hau, ka hau, shi ma ɓarawo ya hau.
Eh, suna ma idan suna kai.
Wani Yawwa, wani ba zuwa yayi ihun wai wannan ba.
Aljihun ka yake lalle.
A jiyo kake kallo haka. Yan kallo, muna ƙara gaya muku har gobe. In an yi kisa a tsaya a waje ɗaya. Wannan hawa saman da ake iya rage damba ma, ai damba in aka ce damba biyar za a bi fa guda biyu ba ko uku, kaga gida ya wargatse an wani mimmiƙe. To kai dan kallo kake zaune akan benci, zaka ga wani ma kuma ya zo yana cewa zai kira dan dambe, wai zai baye shawara wai inda zai daka.
Bayan shi ba sana'a sa bace.
Kutumar wannan ai ya sa na yi zagi ma. Wai shi zai gaya wa dan dambe inda zai, wanda in zai ɗaura hannu ma za ka yi haka iya cije hannu. Iya kai iya so kawai ya za a iya daka ma wani ma a mutu har lahira. Amma za ga wani ya ce wai kai zai ba shawara, wai kai da ake duka. Ba na baka labarin wani mai fiye wata wani abin da ya bani a Kano ya mun, ina cikin dambe na kawai mai fiye wata ya zo wai lagada a nan ne ka ci uwarsa, ashe madarar shurushu ce a hannun shi, madarar wannan su kuɗaɗe ce a hannun shi. Kawai ni na je ya ce mun, na ce masta, kawai ya ce mun ni ina tani kamar irin shawara ya bani, ashe shi tanin shi ma magana yayi. Kawai na je na biya mai sai da a koro ni wajen mai fiya watan nan, kawai ji ne mai fiya watan ya bani katsam. Ina waiga na ga mutumin da leda a bakin shi yana hurawa, na ce magida Allah ya isa ganya da kai, ya za ka ban shawara kana shan madarar shulushu? Dan girman Allah ka ban shawara ta banza da tobi. Ga ina an buge ni. Ah, na juya zan tafi, kawai ji ni an ci kuguna, wai in biya kuɗin fiya wata.
A bayan an buge ka
A buge ni in faɗa kan biya wata, kuma a ce wai in biya kuɗin, a sai ɗan zai biya kuɗin ruwan ai. Wallahi ba zan biya ba.
Eh, Lagada, me yi fatan ka ga wannan aju?
To fatuna ga wannan ajin dai, to an yi ajo dai gashi nan dai a layi ana ta yanzu aka cika alƙawari ana ta faman Mu ma namu kuma yana kan hanyar ƙarfin ikon Allah.
Kila Lagada ma yana hanya ko?
Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ajo da za a yi, an yi ajo da yawa, an yi bunga abun alkhairi sosai da sosai. Wannan ajon da za a yi, Allah sa a tashi lafiya. Ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To masu kallon mu da bibiyan mu, Lagada kenan, referee kuma wanda yake ta shirye-shirye ritaya a wannan dambe.
Eh, ina nan ina ƙara gaya muku, sabon shekara sabon lale fa. Na gaya Ai nawa ba irin nasu ba ne, ina gaya ma sai sun jira.
Ba gare shirye ritaya ba.
Eh, wata 6 dambe, wata 6 busa.
To.
Haka zan dawo yi. Wata 6 dambe, wata 6 busa. To haka zan dawo yi ni yanzu. Saboda in ka fiye abu kullum kullum sai ka ishi mutane, amma aka daɗe wa aji.
Ba ganin kai wata 6 baka yi dambe kuma akwai matsala?
Ba wani matsala, ina training fa, ni dan bal ne fa, striker ne, mugun cin bal nake yi fa.
Allah.
Wallahi mugun cin bal nake, striker ne ni. Wallahi top na ne na gaske.
Masu kallo, ku bibiye mu ranar Ladi domin kasancewa tare da mu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya domin kawo muku gagaruman wasannin za a fafata na ajan ɗan daba na watan ɗan banza.
Ku ci gaba da biyo Wannan tashar tamu ta Damben Mazaje Da Matatar Gaskiya, Facebook, WhatsApp, Instagram, dukka ko ina muna tura kayayyakin mu kala kala.
Kuma ku ci gaba da biyo mu. Da Matatar Gaskiya.
Eh.
To masu kallo, ku biyo mu domin kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.